Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah, ko kuma in ce barkanmu da zuwa cikin wannan bidiyo namu na gaba wanda za mu yi akan wato ainihin forex trading ɗin nan. So yanzu ba tare da jimawa ba, insha Allahu za mu fara. Kuma a cikin wannan bidiyo za mu yi bayanin muhimman waɗansu abubuwa ne da ake amfani da su a cikin forex trading. Sannan za mu yi bayanan waɗannan buttons ɗin da ke cikin wato ainihin MetaTrader 4. Kamar yadda kuka sani, a wancan bidiyon namu mun buɗe ABS broker, kuma sun ba mu kuɗi aƙalla wanda suka kai $1000 wanda za mu yi amfani da su a matsayin practice na demo account. So kuma na muku bambanci tsakanin demo account da real account. Demo account shine wanda za su baka kuɗi ka riƙa gwada trading, kana gwada ƙwarewanka kuma kana koya da su, amma waɗannan kuɗin ba za ka iya fitan da su ba. So a nan ne za ka ga loss da kuma profit ɗin da wato ainihin mutum yake samu. So kai tsaye ba tare da jimawa ba, muna so idan wannan ne farkon zuwan ka channel namu da ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa, da zarar mun ɗora wani bidiyon insha Allah za mu sanar da kai. So yanzu kai tsaye za mu tafi zuwa cikin MetaTrader 4 namu. Kamar yadda kuka sani, wancan mun yi amfani da wato ainihin MetaTrader, wato ainihin muna amfani da MetaTrader 4 ne. Kamar yadda muka faɗa, MetaTrader 4 shi muka saita kuma da shi za mu yi amfani. So yanzu kai tsaye kamar yadda kuke gani nan, za ku ga ga market nan tana tafiya. Za ku ga nan gashi nan blue da jan nan suna caccanzawa. So nan ba komai ne ba illa wato ainihin market ɗin da take garawa a wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuka sani, forex trading market ba ta ci ranar Asabar da Lahadi, tana ci ne daga Monday zuwa Friday, shine lokacin da wannan kasuwan take ci. So waɗannan suna abubuwan da kuke gani, akwai bayanai a kansu ko kuma za mu iya faɗin waɗansu daga ciki. Amma misali wannan AUD da CAD ɗin ana nufin Australian dollar da kuma Canadian dollar. Wannan kuma ana nufin Australian dollar da Japanese yen. Wannan na ƙasa kuma Australian dollar da New Zealand dollar. Wannan kuma ana nufin Australian dollar da United States dollar. Wannan Canadian dollar da Japanese yen. Wannan kuma Swiss francs ne na ƙasan nan da Japanese yen. Wannan kuma euro da Australian dollar ne. So a nan za ku ga wannan price ɗin shi ake kira da bid price. Wannan kuma na gefen shi shine abin da ake kira da mai ask price. So wannan bid price ɗin shine for the sellers, wannan kuma ask price shine for the buyers. To shine wato ainihin wannan. So idan kana so kai trading ɗin pair na misali Australian dollar slash euro, ko kuma in ce euro da US da Australian da United States dollar, idan kuka duba anan za ku ga babu euro da kuma United States dollar gaba ɗaya. So idan kuna so ku yi adding na wannan pair ɗin, shine za ku danna gurin da ga an yi plus signing ɗin nan, shine gurin da ake zuwa a adding ɗin wannan trading pair ɗin. Wannan gurin da ga an sa an yi wannan. So a cikin nan za ku ga akwai forex macro, sannan akwai metals macro. Nan metals macro shine idan kana so kai trading na ƙarafa na su waɗanda ake yi. Za ku ga ga gold nan, nan ma gold ne a ƙasa da US dollar. So shine za ku shiga wannan. Wannan kuma forex macro ɗin a ciki shine za ka shiga ka nemi waɗanda kake so ka sa. To idan kuka duba a nan za ku ga a wancan a pairs ɗin da muke da su, za ku ga babu wannan, wannan ma babu shi, wannan ma babu shi. To yanzu duk wanda ka taɓa directly zai tafi ya kai muku shi daidai kan wannan wato ainihin shi wajen pairs ɗin naku. To kun ga nan kuka danna euro USD, shine wanda muke nema, euro versus US dollar. Kana danna shi za ku ga gaba ɗaya tafi. Idan ka koma kai za ku ga nan yanzu ga euro USD ya zo. Wannan shine euro USD. So wannan shine takaitaccen bayani akan wannan abun. So yanzu za mu yi bayani akan wato ainihin ta yaya mutum yake yi ya trading ɗin ya samu kuɗi da wasu abubuwa makamancin haka. Yanzu misali kana so, farko dai mutum kafin ya shiga kasuwa dole za ka je kai analysis. Idan kai analysis ɗinka based on candlestick ɗinka, ka duba ka ga cewa market ɗin za ta yi sama. Kun san idan ka tabbatar da cewa market abin zai yi up ne, to za ka yi buy. Idan kuma ka tabbatar da ƙasa zai yi, shine za ka yi selling. Daga lokacin da sellers suka danna kasuwan tana ƙasa, sellers ɗin suka fi yawa, to a lokacin kai kuma in ka shiga ta sell za ka riƙa samun riba. Amma idan kuma ka tafi opposite, kasuwan ƙasa take, kai kuma ka ce za ka danna buying, to kun ga za ka riƙa loss na profit naka ne. Yanzu misali nan muna da Canadian dollar da Japanese yen. Misali idan ka taɓa wannan Canadian dollar, za ku ga nan an sa, in kuka taɓa Canadian dollar da Japanese yen ɗin nan, za ku ga A nan za ku ga an sa new order, nan za ku ga an sa open chart, nan za ku ga an sa simple view, nan kuma za ku ga an sa symbol properties. So gurin da ka danna new order, a nan ne za ka je kai whether buying kake so kai ko selling. So before ka danna buying ko selling, kun tabbatar da dole mutum sai ya je ya duba chart din shi, ya yi analysis. Akwai waɗanda za ku ga suna amfani da indicators, ma'ana wannan indicators ɗin ana siyan su, akwai masu kyau, akwai marasa kyau. Da yake kansu indicators ɗin suna nuna incorrect na market sometimes idan ka je ka samu tools ɗin da ba daidai bane ba. Amma idan ka samu babban indicator wanda mai ƙarfi ne, so wannan indicator ita kawai za ta riƙa nuna ma cewa ga inda market ɗin nan take. Idan sama ne kawai za ta baka cewa buying zaka, in selling ne zaka. Sannan akwai robot, akwai masu amfani da robot, automatic robot wanda suke siya. Wannan robot ɗin shine zai riƙa ma trading, zai riƙa nuna ma cewa idan buy ne lokacin zaka danna buy, kuma zaka riƙa samun profit ɗinka. Duk da su ma akan ɗan samun saɓani, amma majority in dai tools ɗin mai kyau ne zaka na samu. So a nan za mu buɗe chart na wannan, na shi wannan. To, kamar yadda kuke gani a nan, gashi mun buɗe chart na Canadian dollar da Japanese yen a 5 minute time frame. So shi kan shi wannan time frame shine yake ma bayanin cewa yaya market ɗin take tafiya a wannan dai 5 minute time frame ɗin. Ma'ana shine a duk bayan minti 5, duk minti 5 candles yan ɗaya yana buɗewa kuma ya kulle, ya buɗe ya kulle, ya buɗe ya kulle a cikin minti 5. Za ku ga kamar nan da kuke gani, misali wannan ga wani candlestick a nan, wani bannan bakin. So shi wannan bakin candlestick din ya yi buɗe da off, ya buɗe ya yi closing kuma a cikin minti 5 ya yi making din wannan. Haka haka shine abin da ake nufi da wannan time frame din. So in mutum zai shiga market, ana analyzing din kasuwa, za ka yi analyzing din kasuwanka a different time frame. Ma'ana misali, kamar yadda kuke gani a nan, kasuwan ta nuna mana cewa uptrend ne. Uptrend shine ma'ana kasuwan tana sama, shine buying pressure ne yayi yawa a gurin. To, kamar yadda kuke gani a nan a 5 minute time frame, idan misali wannan in kuka za ku danna kawai, da kun danna tsakiyan shi wato window naku na phone din, zai kawo muku wannan abu. Wannan shine 1 minute time frame, wannan 15 minute time frame, wannan 30 minute time frame, wannan 1 hour time frame, wannan H4 din kuma shine 4 hours time frame, wannan kuma shine daily kenan, wannan kuma 1 week, wannan monthly time frame. So majority asalin trader ko kuma in ce ƙwararru sukan yi amfani da, in za su analyzing din market, za su yi ne da 4 hours time frame, daily da week, su ga ya kasuwan take, ma'ana ya take tafiya throughout the day, idan da daily ne ko kuma one week. So kamar yadda kuke gani a nan a 5 minute time frame, za ku ga muna da mai uptrend ne. So zabarin mu switching, za ku danna 15 minute time frame. In kuka danna 15 minute time frame, za ku ga a 15 minute time frame ma uptrend ne, gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan kuka duba yanzu, za mu duba mu ga misali, bari mu duba kuma 30 minute time frame. Idan kuka duba 30 minute time frame, za ku ga shi ma uptrend ake yi. Idan kuka danna 1 hour time frame, za ku ga shi ta ma uptrend ake yi. Idan kuka duba 4 hours time frame, za ku ga ita ma a cikin uptrend ake. Idan kuka duba daily time frame, za ku ga ita ma uptrend ne. So wannan farin candlestick ɗin da kuke gani shine ake kira da mai bull candle. Ma'ana menene bullish candle? Wannan candle ɗin shine yake nuna menene buying pressure. So abin da ke faruwa a cikin nan shine, shi wannan candle din za ku ga majority, za ku ga akwai green aka fi sa da red, saboda an san in kaga green kun san cewa menene bullish ne, in kuka ga red kuma kun san cewa menene bearish ne. Saboda haka bullish market shine abin da ake kira da menene lokacin kasuwan tana sama, shine mai buying pressure. In kuma aka ce bearish shine down kenan, selling kenan. So ta yanda ake making ɗin opportunity a samu profit a ita wannan forex market shine menene by buying and selling. Idan dalilin in ka danna kamar yanzu nan misali a wannan order namu misali, bari in mana wasu wani dan bayani a nan kafin zo wannan ƙasa. Akwai abin da ake kira da indicator. Indicator ita tana nuna ma cewa market ɗin fa za ta yi kaza, guri kaza za ta. To wannan shi ake kira da mai relative strength index. So relative strength ɗin gashi nan, za ku ga a nan ga shi nan 63.17 ne, gashi nan period nashi is 14 ne. So da yake bayanan suna da yawa, bayanan da za mu yi dole sai dai in takaita kafin mu je next video insha Allah, shine zan yi wannan duka bayani akan waɗannan abubuwa. Sannan akwai structure na candlestick. Za mu yi bayani akan structure na candlestick. Wannan candlestick ɗin da kuke gani, wannan baƙin candlestick ɗin, mun san cewa shine menene? Mun san cewa wannan candlestick ɗin shine wato ainihin selling candlestick namu, ko kuma mu ce shine menene bearish candlestick namu. So shi wannan candlestick din ya nan gurin saman nan shi ake kira da yayi open a nan, nan kuma yayi closing a nan. To shi kuma idan na volume ne, Wannan za a ce yayi open anan, shi kuma yayi closing anan. To da yake bayanan da zamu yi, gaskiya bayanan fa suna da yawa, tunda kowanne candlestick da kuke gani anan akwai sunan shi, sannan menene dalilin da yasa ya forming din wani cap, wani abu, akwai sunan shi, akwai kuma bayani akan shi, kuma ya zaka gane cewa zai forming din wani abu. To dole zamu yi bayani akan wannan shi ma. Yanzu kai tsaye zan tafi inda mutum zai je canza kala na shi wannan candlestick nashi, in kana so ka fi gane wato ainihin shi abun naka. Za ku ga anan ga wasu layuka kwaya uku nan daga sama wajen menu bar din can. So kai tsaye mutum zai danna nan gurin ne. Idan ka zo, za ku ga nan ga chart, trade da wannan. So ga gurin da ga an sa setting, nan ne gurin da mutum zai zo ya canza. In ka canza a nan, za ku ga an sa bar chart, candlestick da line chart. Idan kana so candle chart din naka ya koma bar chart, in ka danna su automatically zai koma kamar da kuke gani, gashi ya koma. In ka ƙara komawa, in kana so ka canza shi again haka, wannan chart din naka zai koma dukkanin yadda kake so. So in kuka duba, za mu mai da shi candlestick din a haka muke son shi. To a nan za ku ga wannan ask price line da wannan color customization na ƙasa. So shine gurin da zaka shiga ka canza kalolin na shi, wato ainihin yadda kake son wannan candlestick naka ya zama. So kamar yadda kuke gani nan ga background, wannan bull candle yadda na gaya muku shine wannan farin, za ku ga nan ga farin colour. So bull candle kuma mun san cewa majority yana tafiya da menene? Green ne. So zaka iya canza shi, ka zo ka zaɓi wato ainihin green bull candle, gashi nan ko. Misali bari mu bar shi a wannan. Shi kuma bear candle, in aka ce bear, kun san ana nufin menene? Selling kenan, ko kuma ƙasa, market ɗin tana ƙasa ne in mana a yanda za mu fuskanta. So in kuka zo wannan gurin da aka yi bakin nan, shine za ku canza shi ya koma wato ainihin wannan jan. Misali bari mu sa wannan, kun ga mun sa shi a red. So yanzu in kuka duba, za ku ga anan gashi mun riga da mun canza color ɗin. So kun ga automatically nan duk inda muka ga green ɗin, mun san cewa nan market ɗin tana yin sama ne. To kun ga nan muna daily time frame. Daily time frame ɗin shi kuma muna nufin kun ga na kwana ɗaya kenan. Ma'ana menene? A 24 hours to wannan green candle din, ko kuma in ce bull candle ɗin nan, yayi opening kuma sannan yayi closing a 24 hours, sannan candle din shi na gaba shi ma ya fara buɗewa, da kuma candle din shi gaba ya daɗe yana rolling, yana roaming about, har sai da aka yi making din wannan daily din, sannan ya ƙara kullewa, sannan wani sabon candle din ya buɗe. To shine amfanin wannan 1 minute time frame din. Idan in 1 minute time frame ne, candle din zai buɗe ya kulle a cikin 1 minute, sannan wani sabo ya buɗe ya kulle shi ma a cikin 1 minute, sannan wani ya buɗe ya kulle a cikin 1 minute. So akwai opening and closing. Idan bearish candle ne, wato ainihin wannan jan candle din, shine nan yake menene? Nan gurin shine yake zai yi opening a nan, sannan ya closing a nan. Shine abin da ake nufi. Shi kuma bull candle yana opening daga ƙasa ne, daga nan ƙasa zai opening, sannan ya zo ya closing a nan. So nan ana samun buying pressure da selling pressure ne. So yanzu kai tsaye za mu tafi gurin yadda ake shiga, ake yin buying din ne ko selling din ne kasuwan. In ka sama, in ka je ka gama analyzing ɗinka, ka tabbatar da sama za ta yi, za ka danna ka riƙa samun profit. So yanzu misali kamar yanzu wannan muna so mu shiga market na Australian da dollar da Japanese nan, kawai zaka danna. Da ka danna gurin da ga an sa new order, shine gurin da zaka je ka shiga. To ba za ka je ka shiga market ba, dole kun san sai mutum ya je ya tattara analysis na shi, kai analyzing din market cewa sama za ta yi, kai kuma za ka je ka danna buying. Idan ka san sama za ta yi, za ka danna buying, ka bi mi buyers kenan, sai a samu buying pressure. So a nan gurin kuma za ku ga wannan shine gurin da wannan za ku ga gurin da ake sa stop loss da kuma take profit. Shine gurin da ake sa stop loss da take profit. Wannan kamar yadda na gaya muku shine bid price, wannan kuma shine menene? Ask price. Wannan shine ask price. So wannan inda kuga an sa 0.01, wannan abin shi ake kira da wato ainihin shi ake kira da, so na manta sunan abin ma dai, gashi ina ƙoƙarin faɗa mana shi, kuma gashi na riga da na manta sunan abin. Amma anyway, mu ci gaba da aikin. Zan insha Allah zan ma tana sunan shi ina cikin shi wato ainihin wannan lecture. So kamar yadda kuke gani a nan, ga buy, ga sell, nan kuma muna da buy. Sorry, to kun ga na je na sa order, ban ma san na sa ba, na danna buy na order. So kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga cewa nan market ɗin tana da tafiya da 0 minus 0.82. To ainihin abin da ke nufi a nan shine na je na danna buy na order a lot size. Yawwa, wannan abin da na gaya muku shi ake kira da menene? Lot size. Shi ake kira da lot size. To wannan shine lot size.
Ma'ana, idan ka sa lot size na 0.01, shine lot size shine adadin yadda za a rika ɗaukan kuɗin daga cikin account ɗinka ko kuma yanayin profit ɗin da za ka samu. Misali, yanzu za ku ga anan mun shiga market ɗin da 0.01. To abin da ke faruwa shine idan ka tashi samun profit, za ka rika samun, ina jin kamar daga 0. Something dollar, 0. Kaza dollar, haka za ka rika samun profit ɗinka. In loss ma ka tashi, za ka rika samu da wannan loss ɗin 0. Kaza za a rika ɗauka daga account ɗinka. To kun ga dai iya girman account ɗinka, iya lot size ɗin da za ka samu. Misali, yanzu inan bari mu gani. In kuka duba, za ku ga na sa 50 lot size. So zan danna buy na order. To kun ga sun sa not enough money. Saboda haka wannan lot size din ma ya riga da ya girma ga wannan account din a $1000. So in na ga dama zan iya canza. Misali, bari mu sa 20 lot size. Gashi na danna buy, shi ma ba zai ba. To bari mu canza shi gaba ɗaya, zan sa 5, bari a sa 5 lot size. So yanayin kuɗinka, yanayin yadda za ka shiga market. So idan kuka duba, za ku ga wannan yadda yake kwakusa kuɗaɗen. Za ku ga nan, ku duba ku ga nan minus $406. To idan kuma da a ce profit nake samu a market ɗin, to wannan ba zan samu minus ba, sai dai in ga plus 400 and something. Haka za ka rika samun kuɗinka. Amma in kuka duba na ƙasa nan, za ku ga 0.8 something shine abin da na samu. To nan za ku ga ana ta samun loss. Na shiga market ɗin ne ba tare da menene na yi analyzing ba, kawai na shiga ne na danna domin in nuna mana yadda abin yake. So a nan shine balance na nan, actual kuɗin da kai deposit shine nan. Kuma gurin da kuka ga an sa nan, gurin da kuka ga a ainihin wato an sa equity, to shine yanzu kuɗi na nawa suka dawo. Za ku ga gurin gashi nan 627 yana canzawa. So idan ka samu profit zai rika karuwa, in minus ka samu zai rika minusin. To equity din shine total abin da ya rage ma a account ɗinka, shine za su rika nuna muku wannan. In ka samu riban 100, dala 100, to za su haɗa ma ita, sai ta zama 1000 plus wannan $100 ɗin. So wato ainihin shine yadda ake sa order ɗin. Idan yanda ake canceling ɗin order kuma shine idan misali ka yi ka samu profit ɗinka, to shine in ka ja daga ƙasa zaka janyo, za ku ga a nan gurin shine in za ka yi modifying ɗinta, za ka canza order ko ka sa take profit da stop loss. Za mu yi bayani a bidiyon mu na gaba me take profit da stop loss. Take profit shine ko da in ka gama analyzing na market ɗinka, ka tabbatar da cewa wannan market ɗin za ta yi sama, to za ka iya sa order ka kai shi daidai ka za ka ce da ta kai daidai ka za ta kulle ma ta ɗauki profit ɗinka. Haka stop loss kuma, idan ta wuce beyond abin da kai tunanin kasuwan za ta faɗi, to nan ma ta kulle da asaran da kai ta ɗauko. Da kana bacci ko wayanka ba caji ko baka tare da ita, in dai ka sa take profit da stop loss, so za ta ɗaukan ma kuma za ta kulle ma market ɗinka. Shine take profit da stop loss. Za mu yi bayanin yadda ake sawa kuma za mu sannan a bidiyon mu na gaba za mu yi analyzing ɗin market da kanmu. In muka analyzing, za mu shiga mu nuna, mu shiga trade ɗin da kanmu, mu ga nawa za mu samu a ciki. So yanda zaka kulle order da ka zo, misali kana so ka kulle order na wannan, in kai swapping daga gefe, za ku ga gashi nan, nan sun sa muku "close with loss". To ma'ana in na closing nan shine na yi closing, na rasa kuɗi akalla $400. Shi ma wannan za ka yi swapping da ka ja ta gefen shi, za ku ga wannan alamun good ɗin. To shine inda za ka je kai closing ɗin wannan order. Kana danna haka shine ka closing. So idan kuka duba, za ku ga nan balance ya dawo mai 577. Saboda haka wannan trade ɗin da na yi na faɗa a ciki, saboda haka na samu mai $577. Kun ga account ya na rasa wajen dala 400 da wani abu maimakon 1000 ɗin da muka sa. So wannan shine yadda ake sa order da wani abu. Amma kada ka je ka ce za ka sa order ba tare da mun fara analyzing ba. Akwai hanyar da za ka yi analyzing, za a yi analyzing ɗin market ɗin da za mu yi bayanin ta yaya za ka je ka analyzing ɗin. Akwai hanyoyi daban-daban, akwai a lot of abubuwa da za mu yi akan forex ɗin. So wannan dai shine a takaice ɗan bayanin da za mu yi, sai kuma bidiyo na gaba insha Allah za mu ɗora daga.